Amma a cikin watan Ramadan, shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran, sai Ramadan ya zo a cikin watanni na musulunci babu kamansa. Watan gafara, watan rahama, watan yanci da barin shiga wutan jahannam, watan da ake kusantar Allah Maɗaukakin sarki da ibada da tafi kowace ibada wuya a wurin ɗan adam. Ina fata ana fahimta ai. Sai Allah ya ce tilka, tilka ismul ishara ne. Ismul ishara ma yana ba da ishara ne da abin da ke nesa. Tilka ayatul Qur'an, waɗannan ayoyi ko waɗancan ayoyi na Alƙur'ani, wa kitabin mubin, da kuma littafi mai bayani dalla dalla, daki daki. Nan ya faɗi Ƙur'ani, ya faɗe shi da sunan littafi, ya faɗe shi da suna al-mubin. Ya ce wannan ayoyi na littafi mai girma an kawo ne don mu karanta kawai a matsayin shafa labari shuni? A'a, Allah ya aiko Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani don kawai mu riƙa rubutawa muna sha? A'a. Me dalili? Sai ce hudan, Ƙur'ani shari'a ne. Shi yasa Makka ta samu wannan shari'ar don Ƙur'ani ya sauka a cikinta. Madina ta samu wannan shari'ar domin Alƙur'ani ya sauka a cikinta. Saboda albarkan Alƙur'ani da ya sauka a Madina, manzon Allah ya ce man istata'a minkum an yamuta fil madinati falyamut fa inni sa'ashfa'u liman mata biha yawmal qiyamah. Manzon Allah ya ce wanda ya je aikin haji in zai iya mutuwa a Madina to ya mutu. Manzon Allah ya ce na ba da tabbas, na yi alkawari, duk wanda ya mutu a Madina zan cece shi ranar alkiyama. Me ya ba Madina wannan daraja? Alqur'ani. Makka ummul qura ce. Allah ya sa mala'iku suka kewaye ta, duk bala'in da za a shiga a duniya, Qur'ani ce banda, hadisi ce banda garuruwan nan guda biyu, banda Makka, shaidan ma baya shiga. Duk masifan dujal baya shiga Makka, duk masifan shaidan bai shiga Makka, bai shiga Madina. Allah madaukakin sarki ya kare su kamar yadda ya alkawarin kare Alqur'ani. Haka nan duk wanda ke da Alqur'ani ya tabbata yana da kariya a wurin Allah kawai, kar ma ya ji tsoron kowa. Duk wanda ya san yana da Alqur'ani, yana da tilawa, yana da fassara, yana da bayani, kuma yana ɗaukowa yana aiki, to kar ya ji tsoron kowa. Wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ya yi alkawari zai kare ka daga sharrin mutane. Sai ya ce wa bushra. Qur'ani shari'a ne. Duk wanda ya magana da Qur'ani ya faɗi gaskiya. Ina fata ana fahimta. Wani mutum ne ya sha giya, sai zai tarar da waɗansu mutane suna yin abun da ba daidai ba. Yana zuwa bayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sun amsa, sai ya ce ittaqullah. Kun gane abin da na faɗa kuwa? Wannan ittaqullah ba Qur'ani ba ne? Yanzu da yake ya sha giya ƙarya yayi. Tun da ya yi magana da Alƙur'ani dole kowa ya amince. Shi yasa kowane yanayi kake ciki, in dai za ka yi magana da littafin Allah, wallahi duk mai imani sai ya miƙa ma wuya dole, ko ya ƙi ko ya so, abin haka yake. Yanzu da ya sha giya ya gama muna abin da ba daidai ba, ko ya gansu, sai ya ce ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Sai a ce tashi ka ba mutane wuri, mashayin banza. Ya saboda me? Saboda ya yi magana da Alƙur'ani. Shi yasa Ƙur'ani ya zamo yana hukunta ka, ɗan uwa. Ni ma Ƙur'ani ya riƙa hukunta ni. Wato komi za ka yi a rayuwa akwai buƙatuwan ka kalla, shin akan Alƙur'ani nake kuwa? Akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nake kuwa? Idan ka fahimci baka kan Alƙur'ani to dawo. Idan ka fahimci baka kan sunnar Manzon Allah Sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To dawo, don ɗan adam mai kuskure ne, ɗan adam ajizi ne. Wata rana yana kan daidai, wata rana shaidan sai ya rinjaye shi tare da zuciya, sai ya koma kan abun da ba daidai ba. To su ko waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya masu arziki da irin wannan, idan sun bauɗe, Ƙur'ani ya ce tazakkaru fa idza hum mubsirun, sai su tunani, sai idon su sai ya buɗe, sai su dawo. Sai ya ce wa bushra, Ƙur'ani albishir yake yi. Albishir Bahaushe baya da ita, kalma ce ta Larabci, sai dai Bahaushe ya ce in faranta maka rai, amma in ya ce ina maka albishir, wani yare yake yi? Larabci ne. Me ake nufi da albishir? Ai na ce wani ya tashi ba ko sisi, kuma na tabbata akwai. Ko yaya? Ya taso daga gida zai zo Jabal Nur sauraron karatu, kuma ya taso da wuri don a fara da shi. Yana zuwa kwanan fate sai wani ce yi nan ga wani shago can ana raba naira 100,000 100, ka je karɓi naka. Da Allah ko da wani abu ya bata ma rai a gida yanzu yaya? Wai akwai damuwa yanzu? Wannan abun ya bata, abun da kake da buƙata bari in kai ga 100,000 nan mana. Kuma sai aka yi sa'a ka je kuma ka karbo. To wai tambayan shine, da ya ce ka bi da ka yi tawaye ba ka biyo ba za ka samu? To Qur'ani haka yake, kun gane? In Qur'ani ya ce duka za, to gaban ka kaɗan akwai aljanna, gaba kaɗan aljanna tana nan. Sai dai in baka so Qur'ani kuma bai sa ka dole ba, kana iya bi inda ka ga dama. Da ya ce akwai 100,000, ka ce ba na so, kana ciki za ka samu. To haka Qur'ani yake, gaba kaɗan in dai ka biyo littafin Allah, ka karanta, ka yi aiki da shi, ka bi umarnin Allah maɗaukakin sarki, Allah na cewa gaban ka nan kaɗan akwai aljanna kuma za ka shiga. Gaba kaɗan ɗin shine mutuwa, ita ko ba a kai ta nesa. Mai hankali da imani kullum jawo ta yake kusa da shi domin ya gyara. Wallahi duk wanda ke kai mutuwa nesa da shi, to aikinsa ba kyau, mummunan aiki zai yi. Amma idan yana jawo mutuwa kusa, zai gyara, saboda ai an mutu a kusa ya gani, an kwanta lafiya lafiya ba a tashi ba, an bar gida lafiya lafiya ba a dawo ba, ko ba a yi ba, ba iyaka ba, an yi su ba iyaka. To kaddara irin wannan mutuwan ce za ta zo maka hujjatan, ba labari, saura minti 5 a ɗauki ranka, mala'ikan mutuwa ya ce inda sauran abin da za ka yi, yi saura mintin ka 5, firka shi. Ko da da sauran abin yin ma za ka iya? Ba za ka iya ba. Shi yasa duk wanda ya ji Alƙur'ani zai samu albishir kyakkyawa. Sai Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Wannan ba albishir ba? Albishir ne. Allah ya ce tabbas haƙiƙa waɗanda suka yi imani, suka biyo bayan imanin su da ayyuka na ƙwarai, sai Ƙur'ani ya ce aljannan firdausi ita ce makomansu. Amma za ka shiga aljannan ba kai abin da Ƙur'ani ya baka ba? Ba zai yiwu ba. In ka ganka a aljanna, abin da Alƙur'ani ya baka umarni ne kai, kuma idan ka yi, Allah maɗaukacin sarki baya saba alkawari. Da haka Ƙur'ani yana mana albishir, akwai aljanna nan gaba kaɗan. Sai dai da wannan shiriya da wannan albishir ɗin, Ƙur'ani da kansa ya ware ba kowa ke samu ba sai mumini. Bai ce don musulmi zai samu ba, a'a, ba maganan musuluncin ake ba yanzu. Abinda ake maganan cikakkiyar imani, imani dawwamamme na ƙwarai, fari sal kwaltal, wanda aka sa soson ƙarfe aka goge shi, yake biyayya ga dokokin Allah, yake kauce ma duk abin da Allah baya so.
To da shi Ƙur'ani yake magana. Yanzu abin da ya kamata, na ji kamar an dawo da surutun ne ko? Na ji kamar surutun ya dawo. In ya dawo, dama aya ɗaya muka yi, na biyu sai mu tashi kawai. Ai ma mun yi ƙoƙari. A hajiya, na fi ki ji sosai. Ina ganin kamar na'ura ta da ke kunne na ya fi naki aiki. Ni nawa 100% ba abin da ya rabu. Da haka Ƙur'ani yana albishir ne da shiriyan nan ga masu imani kaɗai. Abin da ya rage in kalli kaina, ina cikin masu imanin kuwa? Yanzu abin da ya rage mun kenan kawai. Tunda Ƙur'ani ya magana ya ce ba da ni yake ba, kai ma ba da kai yake ba, ke ma ba da ke yake ba, da wa yake magana? Da muminai masu imani. Ba ruwan shi da gidan da ka fito, ba nan ne matsalan ba. Ba ruwansa da abin da ka mallaka, ba nan ne matsalan ba. Ba ruwan shi da kyawunka a fuska, ba nan bari. Ba ruwan shi da tsawo da kake da shi ko gajarta ko tsirantaka ko faɗin jiki, duk Ƙur'ani bai damu da wannan ba. Abinda Ƙur'ani ke magana, kana da imani? Yanzu kowa ya kalli kanshi. To menene imanin? Shine bin dokokin Allah da kauce ma abin da Allah madaukakin sarki baya so. Shikenan, iyakan shi kenan. In dai Allah zai ce kayi kaza, kai ma Allah biyayya. Manzon Allah zai ce kayi kaza, ka bi manzon Allah sau da kafa. In Allah ya ce ka bar kaza, manzon Allah ya ce ka bar kaza, ka bari nan take, ai sunanka mai imani. Amma kana musulmi kana ƙarya, ƙarya kake, baka da imani. Ta firka shi ta wai yaya labarin ya? Da Allah wanda baya yi ya ɗaga hannu. Tun daga nan farko har sama ina so in ga hannun mutum ɗaya. Yawwa, na gode mai. Da haka ‘yan uwa, idan muna son imanin mu ya tabbata, na ce jiya mu sai zib baki ko? Ko ban faɗa a nan ba? Na ce mu sai zib baki, mu kai ma tela, gwanin tela wanda zai iya ɗinka fata jini bai fito ba, ya ɗinke mana zib ɗin a jikin bakinmu, kuma mu ja shi mu yi haka. Idan mun zage za mu magana, to alhairi za mu faɗa. Da zaran ba alhairi, kamar jakanka ne, wallet da ke hannunka, in ka zage ai akwai abin da za ka ɗauko. In ka gama ɗauka ba abu da suke barin shi. To haka kowa ya tabbata ya sa wa bakinsa zip, zip ɗin baki, don kada an ga daga nesa. An gane? In zai faɗi alhairi sai ya ja bakin zip ɗin, sai ya faɗi alhairi a shi. Idan ya ƙare umarnin manzon Allah, sai ya ja zip ɗinsa, sai ya rufe, sai ya shiru. Wallahi summa talla, idan kana ƙarya baka cikin masu cikakken imani. Idan kana munafunci haka, idan kana cin naman wani haka, idan ana ajiya ka kawar masa da wuri shi ajiyar haka, idan kana zina haka, firka shi. An gane? Haka in mai gida zai wuce a kalle shi, bayan ya wuce sai a yi tsaki haka. Ina ba imani. Yaushe sai a yi tsaki a gaban shi mana, in ba tsoro ba. Ai yana gani mana. Sai ya wuce sai a yi mai tsaki kawai, sai a zubar da yawo. Mai ɗaukar nauyinka. Sai Allah ya ce ga masu imanin nan, allazina yuqimuna salata, su ne wayanda suke tsaye da sallah. Bara wancan na ce na yi wani bincike a nan garin, sai na fahimci mata ba sa sallan magariba a kan lokaci. Da Allah ku ne mata ku ba da shaida. Bara ban yi binciken ba gaskiya, amma dai bara wancan na yi bincike, Sai na gane cewa mata ba sa yin magariba a kan lokaci. Ana kiran sallah, ya zo mu ci abinci. Wai haka ne? Ina zuwan kan shayi, ina fata ana fahimta. Ana magariba tana kiran yaya, ta ɗauko kujera a zuwa to magariban fa. An gane? Haka duk gidan da ake suna, to inda mutum 100 a gidan, to wanda suka sallar magariba mutum 10 ne. Gaskiya ne? Mutum 90 ba su yi magariba ba. Haka ana aure a wani gida, wanda suka yi sallar magariba mutum 10, 90 ba su yi magariba ba. Ita ko sallah ba a so a barta ta kauce daga lokacinta da gangar, sai in akwai uzuri ko dalili. Idan akwai uzuri dalili, Allah zai karɓa. Amma da gangar, babu gaira babu dalili, kawai saboda hidiman buki da surutu da cin naman mutane, kuma ka bar sallah ya wuce ka. Da Allah, wai a gidan buki ne ake ne banda abin da na faɗa? Ya surutu, cin naman mutane, loda abinci. Na manta ma ban faɗe shi ba. To akwai shi ko ba shi? Da Allah ku faɗi shaida tsakani da Allah. Ya akwai. Mata, ku ji tsoron Allah. Kuna ji na ko? Ku kiyaye sallah a kan lokaci. Komi rintsi, duk yanda buki ya kacari, wallahi ana gane masu tsoron Allah a cikin 'yan bukin ta hanyar da lokacin sallah ya yi, ba hidiman bukin ake ba, za a je ne a yi sallah, in an dawo sai a ci gaba. Duk yanda duniya ta lalace, wallahi akwai mutanen kirki. Ai da ba su ma da mun tashi, arzikin su muke ci. To ke ma a gidan buki a ci arzikin ki mana. Ana cikin hidiman buki, a kai a komo, buki ya kacame, kin sa maza sun gane ko mata ne suka gane, oho, ana kawo maki kina zubawa a ciki, ce to an dakatar da neman taimako sai an yi sallah, an dakatar da buki sai an yi sallah. Don na ji an ce a wani kujera take zama a zaune gimbiya nan ta ya daɗe. Wannan ya kawo ta zage ta dora, wannan ya kawo ta sake za ta dora. Lissafi ba sai an je gida sai an watse, ko ana lissafawa wurin lissafin sai an watse. To ina so in kika ci gaba da wannan karɓan kuɗin, ki sani akwai abin da ya fi shi farin ciki, shiga aljanna. Ko bai fi shi ba? Ya fi shi. Don wannan zakan da suka cika yana iya bacewa. Ila wata mata zo da niyyar ki cika ne ta sace, ko ba a samu? Ana samu. Amma idan kai magaribanka, dan Allah akwai mai sace ma ladan? Akwai? Babu. Da haka ina kiran ku ji tsoron Allah. Kuna ji na ko? Idan lokacin sallah yayi, ko me kuke yi, ku yi haƙuri, ku aje a wannan abun, domin abun da ke bambance tsakaninmu da 'yan wancan hayin menene? Sallah ne fa. Kun gane su ko? Sallah ne kawai fa bambancin tsakaninmu. In ka ce cika alkawari ne, suna yi. In ka ce faɗin gaskiya ne, suna yi. In ka ce taimakon ɗan uwa ne, suna yi. In ta kaman ka aure, su akwai mai mata 10 ma. Ko yaya? Ina ce a nan ma sun wuce ka? Ya? Sun wuce ka. Kenan komi da kake yi wallahi suna yi, amma ba sallah. Ashe abin da ya bambanta ka da su sallar ne fa kadai. To kuma sai kai wasa da shi. Da haka mata, ku ji tsoron Allah. Duk yanda buki ya kacame, ya cakuɗe, ya rikice, to kada a manta da sallah. Kun ji ko? Ina roƙon ku akan wannan. Shine tsaye da sallah. Tsaye da sallah ya haɗa abubuwa da yawa. Ba da sallah akan lokaci, kada ka bari lokacin sallah ya wuce ka. An tambayi manzon Allah a hadisin Muslim sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, Menene hasarar mutumin da ya ƙi yin sallah a farkon lokaci, ya bari sai da lokaci ya wuce ko ya nisa sannan ya yi? Manzo Allah ce wani mutum ne ya tafiya, daga shi sai rigan jikin sai kuɗin mota, duk dukiyansa da iyalansa suna gida, bai aje ko sisi a banki ba, komi nasa ya kawo gida. A can wurin tafiyar sai aka kira shi, gobara ya kama gidan shi, duk abin da ya bari na iyalai sun ƙone, duk abin da ya bari na dukiya allura ba zai dawo ya samu ba. Wai wannan ya yi hasara ko bai yi ba? To shine hasaran mutumin da ya bari lokacin sallah ya wuce bai sallah ba, irin hasaran da yake. Kun gane hasaran? In kuna so ku gano wannan hasaran, sai ka ɗinsa 100,000, ba kuna zuwa Kano sayan kaya ba, sai da ka sauka a Kano ka fara ciniki an tara, sai ka duba ba ko sisi. Kun gane kuwa? Ba ina fata haka ya same ku ba ne. Ka tara kuɗi za ka je sayan kaya, ka je ka saya, an baka farashin wannan, an baka farashin wannan, an baka nawa ne lissafin, aka ce kaza, kawo kuɗi, sai ka duba ba ko kwabo. Wai abin da nake tambaya, ya zuciyar cike take da haske? Au, to in wancan abin zai bata ma rai, to wannan ne ya kamata ya bata maka rai fiye da wancan. Kana musulmi, ba ka dalili a shari'a, kuma kawai hidiman buki ya sa baka yi sallah a farkon lokaci ba. Abu na biyu, lokacin da mutum yake sallah so ake taro hankalinsa wuri ɗaya. Ba a gidan buki kake ba, ana tara ma kuɗi ba, to baka maganan kuɗin a zuciyarka, babu kuɗin, ba kuɗi ba ne yanzu a zuciyarka, maganan aljanna ake, abinda kuɗi baya sayanta. Kuɗi kadai baya sayan aljanna, domin duk yanda ya raba dukiyansa aka yi ma addini hidima, sai aka samu baya sallah, sai masa amfani? A kuɗi kadai bai sayan aljanna. Ina fata ana fahimta ai. To lokacin da ka zo sallah, bari in ce ga abu uku a damanka, kaddara akwai aljanna, a hagunka kaddara akwai wuta, a gabanka akwai alladhi ta'budu, wanda kake bauta, Allah madaukakin sarki Ubangiji. Ka kaddara kana ganinsa. To idan baka ganinsa, fa innahu yaraka. Shi ko Allah ya kawo tsare-tsaren da ake yi a sallah, ya ce sai ka bi su, sannan sai Allah ya karɓa, kuma Allah sai ya baka lada, sannan a kiyama a kai ka aljanna. To sai baka bi su ba, ila ba ma karatun Fatiha na kirki, saboda gaskiya yanzu dai alhamdulillah, amma da dai an tafi an bar su. Suwaye wanda ba su iya karatu ba? Yanzu dai ba laifi gaskiya, alhamdulillah. Abin da ke damun mu a sallah kawai shine rashin natsuwar ita zuciya, amma mun iya karatu masha Allah. In za mu ruku'i mun iya, in mun ɗaga daga ruku'i mun iya, amma duk yanda ruku'i ya kyau, karatu ya kyau, Fatiha, sura, ruku'u, sujada, ɗagawa, amma zuciyar ba ta tare da Allah, kana ganin za a karɓa? Ba za a karɓa ba. Ina fata ana fahimta. Duk inda Allah ya faɗi sallah a Alƙur'ani sai ya kawo ƙawarta, zakka. Zakka kuwa ana yi ne a abubuwa guda uku wanda suka fi bayyana. Akwai huɗu biyar wanda mu a nan ba mu da su. Ana zakka a kuɗi, haka ne ko? Ana zakka a kayan noma, ana zakka a dabbobi. Kayan noman ma kashi biyu ne zakkan shi. Akwai abin da ba kayan noma ake bayarwa ba, mai ake bayarwa, kamar riɗi, su gyaɗa da sauransu. Kaga ba zakkan gyaɗa ake ba, amma ana zakkan mai. Akwai zakkan mai na riɗi, saboda ba ma nomawa, kaga ba ma zakkansa. Akwai zakkan al'arrikat, wato masu haƙa duwatsun nan da ake samu ana sayarwa da tsada, yana da zakka.
Shi zakkansa ma kullum ka samu, kullum za ka ba da zakka. Duk ran da ka samu rana akwai zakka, duk ran da ka samu akwai zakka a rana. To amma dai dukiya, dabbobi, kayan noma su ne abin da mu a nan yankin muka fi sabawa ana zakkansu. Zakka wata aba ce mai haɗari wanda idan aka samu wani mutum baya yi, to ranar alkiyama ba zai je aljanna ba, zai je wuta ne.